Musulunci daga cikin littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar Imam Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya rahama a gare shi, wanda kuma wannan shine darasi na 92 daga cikin darussan wannan littafi mai albarka. Kuma yau muna 6 ga watan Qa'ada, shekara ta 1446 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 4 ga watan na biyar ko watan biyar, shekara ta 2025 miladiya. Daga cikin karatunmu muna cikin babu sifati sala, wanda muka tsaya a hadisin Abu Humaid As-Sa'idi, Allah ya ƙara yarda gare shi, wanda a ciki ya gaya mana yadda siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da kuma abin da ya kiyaye a cikinta, wanda har yake cewa ɗan uwansa sahabbai, duk na fi ku kiyaye sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi karatu kuma mun karanta fa'idoji guda 9, amma akwai ƙarin fa'idoji dangane da wannan hadisi, shi yasa za mu bincika tasu kafin mu karanta hadisai ƙari a kan wannan. Fa'ida da muka tsaya a kanta ta tara ita ce mashru'iyyatul isharati bis sababati fi tashahhud. A cikin sallah akwai nuna ɗan yatsa, wannan yatsar da ake ce as-sababa ko as-sabbaha. Wannan yatsa ana kiranta as-sababa saboda da ita ake rigima da mutane, ake masifa, ake nuna mutane in za a yi zage, duk da ita ake. Shi yasa suke ce mata as-sababa. Wasu malamai a musulunci sai su kira ta as-sabbaha, wanda ake yin tasbihi da ita. Amma dai tunda ishara ce don a gane menene, ko da an kira ta as-sababa ba laifi ba ne. Ba dole ne ta kowa ta zama zagi ake yi da ita ba. Ko? To ana nuna ɗan yatsa idan aka zo yin tahiyya. Muka zo can gaba a cikin babin karantar da tahiyya, za ku ga yadda ake riƙe yatsu. Duk wannan a cikin sallah ba wata gaba da ba a koya maka yadda za ka yi. Wanda ake riƙe yatsu na musamman. Amma in mun je kan mahallinsa a karantar da shi. Amma dai nuna ɗan yatsa yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah. To sai fa'ida ta 10, ikhtalafa al-ulama fi tahrik al-isba'i hal huwa sunnatun am la. Idan ana tahiyya, shin wannan yatsar da aka nuna za a riƙa kaɗa ta ko za a bar ta a tsaye? Wadhalika lirudi ahadith mukhtalifa. Saboda an samu hadisai ne da suka zo mabambantan juna. Ba'dha bi isbati tahrik al-isba'i wa ukhra bi nafi. Waɗansu hadisan suna nuna ana kaɗa ɗan yatsa, wasu hadisan kuma su nuna ba a kaɗa. Misalin hadisin da yake nuna ana motsa ɗan yatsa, hadisin Wa'il ibn Hujr, riwayar Imam Nasa'i, wanda a cikinsa akwai fara'aitu yuharrikuha yad'u biha. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana addu'a yana kaɗa ɗan yatsa a cikin tahiyya. Sai kuma aka samu wata riwayar kuma daga Abdullahi ibn Zubair, shi ma a wurin Imam Nasa'i da Abu Dawud, shi kuma a cikin sa wa kana yushiru bi isba'ihi idza da'a wa la yuharrikuha. Shi kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kaɗa ɗan yatsa, yana barin ta a miƙe. Shi yasa malamai suka yi saɓani, shin sunna ne a kaɗa yatsa ko ba sunna ba?
Amma Ibnu Abdul Barr a cikin Istidhkar ya ce al'amru fi dhalika wasi', duk wanda kai yayi ba laifi. Da wanda yake yin sallah ya zo ta yi kada, wanda yake yin sallah ya tsaye da ɗan yatsansa, duk ba wanda zaka zarga ka ce ba daidai yayi ba. An fahimta? Ya ce tunda an samu duka riwayoyi akan kowanne. To amma idan ka haɗa su duka, wanne ne ya fi rinjaye? Duk ba laifi ko? Amma wanne ne ya fi? Daga kaɗa ɗan yatsarka, an gane, da kuma ka tsaye da ɗan yatsa. As-sahihur rajih huwa anna tahrik al-isba'i sunnatun thabita. Wanda ya fi rinjaye shine sunna ce, wanda ya kaɗa ya fi lada. Wa tuqaddamu ahadithu al-ithbat ala ahadith an-nafi, li'anna al-muthbita muqaddamun ala an-nafi. Ƙa'ida ce a wurin malamai, riwayar da aka samu ta tabbatar ita ake gabatarwa sama da hadisin da ya kore, saboda wanda ya kore ta yiwu bai sani ba ne, wannan kuma tunda an yarda da shi ya sani. Saboda haka wancan ba ƙarya yi ba, shi bai gani ba ne, wannan kuma ba ƙarya yi ba, shi ya gani ne. To kaga sai ka ɗauki wanda ya gani. Wa qad rajjaha Shaykh al-Albani fi sifati salati ahadith al-ithbat wa ashara ila da'f riwayat an-nafi. Al-Imam al-Muhaddith al-Albani, Allah ya masa rahama, a cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni cewa hadisan da suke nuna a kaɗa su suka inganta, hadisan da suke nuna ba a kaɗawa ba su inganta ba. Kaga ai magana ta ƙare. Shi yasa ya ce wa minhu yatabayyanu anna tahrik al-isba'i fi at-tashahhud sunnatun thabitatun 'an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa ƙarshe. Fa'ida ta 12. ثم اختلف المثبتون للتحريك في تحديد وقته. Malaman da suka ce ana kaɗa yatsan sai suka yi saɓani yaushe ake fara kaɗawa ko yaushe ake dainawa. Kuna fahimta? Hal huwa fi tashahhudi kullihi? Shin daga a cikin kana zama idan zaka fara tayya zaka fara attahiyatu lillah kana kaɗawa, aw inda du'a, ko kuma sai an zo wurin addu'a daga assalamu alayka ayyuhan nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin zuwa ƙarshe, nan ne ake kaɗawa ko kuma a'a tun daga farko? Ana fahimta? Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, wanda wannan ra'ayin nasa shine Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ya ƙarfafa, su sun ce a wurin addu'a kaɗai ake kaɗawa. Akan wannan ne ma yasa su fa a ganin su idan ka yi sujada ka tashi za ka koma, shi ma za ka miƙa ɗan yatsa. Za ku ga waɗansu suna haka. Kuna fahimta? Ba ma tayya ba, suka ce tunda ya ce ra'aituhu yuharrikuha yad'u biha, ya ce na gan shi yana kaɗa ɗan yatsa yana addu'a. Haka kuka ji a wancan hadisin ko? Sai suka ce to duk inda akwai addu'a a zaune sai an kaɗa ɗan yatsa. Idan ka tashi daga sujada za ka koma, ana addu'a ko ba a yi? Ana yi, ana ce rabbin firli, rabbin firli, ko Allahumma firli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Wannan addu'a addu'a ce. Sai suka ce to za ka kaɗa ɗan yatsa a wurin, idan ka zo ta hira ma ka sake kaɗawa in ka zo addu'a. Kuna fahimta? Shi yasa Ibn Uthaymeen a cikin Ash-Sharh al-Mumti' ya ce dallati sunnatu ala annahu yushiru biha inda du'a li'anna lafz al-hadith yuharrikuha yad'u biha. Don haka hadisin ya zo. Fa'ida ta 13, az-zahiru min siyaq al-ahadith al-waridati fi at-tahrik. Abinda yafi bayyana domin warware wannan matsalar ta batun yaushe ake kaɗa ɗan yatsa, annahu yakunu fi tashahhudi, wato a wurin tahiya ne kadai shi fi zama zahiri. A wajen tsakanin sujada da sujada idan ka tashi ka zauna ɗora hannu kawai zaka. Amma a tahiyar ba wai wurin addu'a kai ba, min bidayatihi ila nihayati, tun daga farkon tahiya zuwa ƙarshen ta. Wannan shine abin da yafi rinjaye. Malam Albani haka ya tabbatar a cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa amma ikhtilafuhum fi istimrari tahrik, sabanin da suka yi akan zuwa yaushe za a yi ta yi, Yace fasawabu alladhi la shakka fihi ma'a man athbatahu. Wato daidai din yana tare da wanda ya tabbatar da cewa za a yi ta yi zuwa ƙarshen tahiyyar. Lanahu thabitun fi hadisi Wa'il ibn Hujr. So da hadisin Wa'il ibn Hujr shi ya ƙara tabbatar da wannan. An fahimci wannan? Don haka dai a cikin tayya akwai nuna ɗan yatsa, a cikin tayya akwai kaɗa yatsa. Daga yaushe? Daga farkon tahiyyar zuwa yaushe? Zuwa lokacin da aka gama. Abin da ya fi ƙarfi shine kaɗa ɗai, miƙa ɗan yatsa, ishara da ita. An fahimta? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya zauna ya yi tahiyya, sai ce a'i a'i, nuna Allah ɗaya, sai ya haka. Kun gane? So ma'anarta ita ce ishara lokacin da zaka yi tahiyya kana nuna kaɗaita Allah. Lokacin da zaka yi kabbara harama ka yi haka don ka nuna sallama wa Allah da miƙa wuya gare shi. Lokacin da ka zo gamawa sai ka nuna tun daga farko har zuwa ƙarshe kawai shi kaɗai ka yi, shi ne za ka yatsa ɗaya. Kaɗawan kuma kana dukan shaiɗan ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kaɗa ɗan yatsar ya fi tsanani akan shaiɗan sama da guduma. Kuna fahimta? Ya ba ka kwakwaɗe shaiɗan ba, ka samu dama da ɗan yatsa haka, shi sau nawa yana kwakwaɗe ka. Ka samu dama ne a cikin sallah kai ma ɗan taɓa shi. To wannan su ne abin da suka rage na fa'idoji dangane da hadisin da muka karanta na Abu Humayd. Yanzu za mu karanta waɗansu hadisan na gaba. Za mu fara da hadisin Abdullahi ibn Abbas da na Aisha, sannan daga baya kuma mu ji abin da lokaci zai ba mu. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستارة والناس صفوف خلف أبي بكر رضي الله عنه، فقال: أيها الناس، إنه لم يبق من مبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة يراها المسلم أو ترى له، ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا، فأما الركوع فعظموا فيه الرب عز وجل، وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. متفق عليه. وعن ثابت عن أنس.
Na'am. Malam Allah ya masa rahama ya ce wa Ali ibn Abbas, a'a haka ne? Wa Ali ibn Abbas radiyallahu anhu ma, wannan shine hadisi na 242. قال كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستارة والناس صفوف خلف أبي بكر، فقال: أيها الناس، إنه لم يبق من مبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة يراها المسلم أو ترى له. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yarda gare shi, yace kashafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sitara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga, ya kwaye labule na ɗakinsa. Wannan su sufufin khalfa Abi Bakar, ta yadda ya hango mutane a yayin da suke sallah sun yi sahu sahu a bayan Abubakar yana limanci. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwati illa ru'ya salihah. Hakika babu abun da ya rage daga cikin bisharori na annabta sai dai mafarki na gaskiya. Yarahal muslimu aw tura lahu, Irin mafarkin da mutum zai gani da kansa ko mafarkin da za a gani masa. Ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajida. Yace ni dai ku saurara, an hana ni karanta alqur'ani a cikin sallah yayin da nake ruku'u ko sujada. Fa amma ruku'u, amma kun ga ruku'u ba karatun qur'ani ake yi ba, fa azimu fihi rabba azza wa jalla, ku girmama Ubangiji mai girma da ɗaukaka a cikinsa. Wa amma sujudu fajtahidu fi du'a, a cikin sujada kuma ku yi iya ƙoƙarin ku wajen yin addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum. Wannan shine lokacin da yafi dacewa a amsa muku. Rawahu Muslim. An ji wannan hadisi? Hadisi na gaban sa, wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, ana Aisha Allah ya kare yarda gare ta tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu fi ruku'ihi wa sujudi. Ga wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke yi a ruku'unsa da sujadarsa, yakan ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Yana maimaita wannan a cikin ruku'u, yana yi kuma a cikin sujada. Muttafaqun alaihi, hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito. Cikin waɗannan hadisai mun ji kalmar as-sitara. As-sitara dai kamar yadda muka ce labule, as-sitru alladhi yakunu ala babil bait. Al-mubashirat shine al-anba al-mufrihat allati tubashiru ash-shakhsa bima yasurru. Da ya ce fa kaminun bi ma'ana jadirun wa ahra wa hariyun. Waɗannan hadisai guda biyu suna yin magana ne akan me ake yi ne a ruku'u da sujada. Shi da asalin manufar da ta sa malamin kawo. Idan mutum yana koyon sallah ya ga waɗansu suna yi, zai ga idan an sunkuya ana motsa baki, idan aka duka aka je sujada ana motsa baki. Wani ake faɗa ne? Waɗannan hadisai suna gaya mana me ake faɗa a ciki. Hadisin Abdullahi ibn Abbas na farko ya ce, Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda za a yi a ruku'u da sujada, amma ga abin da ya faru har ya faɗa. Lokacin da yake cutar ajali, wanda daga wannan cutar bai tashi ba, sai mutane suna sallah. Abubakar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke umarni cewa a ce ya ja mutane sallah a yayin da shi ba zai iya fita ba. Sai ya ɗan yi ƙoƙarinsa ya fita ya gagara, ya yi ƙoƙari ya fita ya gagara, bai iya fita ba. Shi ne dai kawai, amma sallar tana zuciyarsa, al'ummarsa kuma suna ransa. Shi yasa duk da yana ɗaki yana jinya, amma yana ƙoƙarin, yana sha'awar ganin me ake ci. Kuma duk da haka bai daina karantarwa ba da shiryarwa. Shi ne ya ɗaga labule da ya ɗan samu ƙarfi, ba zai iya fita ba, amma zai iya ganin me ake ciki. Da ya ɗaga, su kuma waɗanda suke kusa da shi sai suka zo su ji me zai ci. Shi ne sai yake cewa, ya ku mutane, ku sani cewa abubuwan da suka rage na annabta wanda za a iya samu a ce sauran birbishin albarkacin annabta ne, shine kawai abin da ake iya samu na mafarki, amma annabta ta ƙare. Amma annabta a cikinta mafarki yana ɗaukar kaso mai yawa, saboda duk abin da annabawa suka gani wahayi ne. To an daina, ana kuma iya musu wahayi a waje ba a mafarki ba. To an daina wahayi wa kowa, amma mafarki fa ya ci gaba. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi cewa lam yabqa min mubashiratin nubuwati illa ru'ya salihah. Hanyoyin da ake samun bishara da labaran abubuwa da za su muku daɗi na gaskiya na annabta sun ƙare. Yanzu abin da ya rage ku riƙa jin labaran abubuwan da suke koyon shi ne kawai ta hanyar mafarki. Amma ba yadda za a turo mala'ika ya maka wahayi, ai Allah ya maka wahayi ta hanyar sa ya zai gaya maka da baka je gaya wa mutane. Amma ana iya samun mafarki na gaskiya wanda a cikinsa zai faɗo wani abu na albishir na alheri.
Sai dai idan ba ku manta ba, a baya mun yi bayani sosai akan mafarki da rabe-raben mafarki. Mun yi a cikin suratu Yusufa, mun yi bayani akan rabe-rabensa. Sannan a baya kaɗan ma mun yi magana akan mafarki da kuma a yadda wani irin mafarki ne ake karɓa a addini, a ce wannan daga cikin mubashirat. Saboda kar wani ya ɗauki wannan hadisi sai ya ɗauka cewa mutum zai je ga surkullensa a cikin dare, ya tashi da safe ya zo ya ce mana an turo masa, an turo shi, an ce ga wa mutane kaza. An fahimta? In aka buɗe wannan ƙofar, kowane makaryaci ma sai zai ta faɗa ƙarya, sai a yi ta karɓa. Mun yi wannan bayani a cikin hadisin Abdullahi ibn Zaid lokacin mafarkinsa akan ganin kiran sallah ko? Yawwa, sannan muka faɗi rabe-raben mafarki, wani irin mafarki ne ake ce adghasu ahlam. Da yawa daga cikin waɗanda suke zuwa su ce a mafarki aka ga kaza, aka ga kaza, duk adghasu ahlam ne. To amma akwai kuma ar-ru'ya saliha, shine mafarki na gaskiya, wanda mun yi bayani da yaushe ake yawan ganin irin wannan, kuma wani irin mutum ne in ya faɗi magana na cewa ya ga mafarki ake iya gaskatawa, kuma menene ke ƙunshi a cikin mafarkin. Duk waɗannan suke nuna shin wannan ar-ru'ya saliha ce ko ba haka ba. Sannan waye ya isa ya fassara? Ko Abdullahi ibn Zaid, kaga sahabi ne, amma da ya gani sai da ya je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara masa. Umar ma ya gani, shi ma ya dawo, duka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ya fassara, ce inna hala ru'ya haqq, inna hala ru'ya haqqin insha Allah. Wannan mafarkin gaskiya ne. An gane ko? Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai iya yin mafarkin kuma zai iya wa wani ne ya yi masa. Shi ne kai ka ga alheri a kan kanka, ko wani ya gani sai ce na ganka a yanayi kaza ko a abu kaza. Duk wannan Allah yana iya nuna wa mutane. Allah ya nuna mana alheri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karantarwa, yake cewa ku sani ba a karanta Alqur'ani a ruku'u, ba a karantawa a sujada, an hana ni.
Na'am.
Sai ce a ruku'u ga abin da ake, ba Qur'ani ake karantawa, ana girmama Allah ne. Fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara haka ne tun daga lokacin da Allah ya saukar masa da fasabbih bismi rabbikal azim. Allah ya saukar masa da wannan, sai ya ce ij'aluha fi ruku'i, fasabbih bismi rabbikal azim, sai ya ce sabbih isma, sai ya ce subhana rabbiyal azim. Sannan tunda aka saukar masa da sabbih isma rabbikal a'la, sai ce ij'aluha fi sujudikum, sai zama a cikin sujada ana yin subhana rabbiyal a'la. An fahimta? To ya ce a cikin sujada bayan kun yi tasbihi kuma kuna iya yin addu'a, fajtahidu, ku ta ƙoƙari. Duk addu'ar da ka san kana da ita ta musamman, to ka ce ka jira ta sai a cikin addu'a, sai a cikin sujada a sallah sai ka yi ta. Sallah farilla take ko nafila, sai ka yi addu'a. Yace addu'a a cikin sujada qaminun an yustajaba lakum, shi yafi dacewa a ce a karɓar mu sama da addu'ar da zaka yi a wajen sallah, ko sama da addu'ar da zaka yi a cikin sallar amma ba a sujada ba. Ana yin addu'a a cikin sallah bayan an gama tahiyya kafin a yi sallama. An fahimta? Ana yin addu'a tsakanin sujada da sujada. Amma addu'ar da za a yi a cikin sujada ta fi kowace addu'a wato kusanci wajen a karɓa, shine qaminun an yustajaba lahu.
Na'am.
Hadisin na Aisha kuma ta gaya mana ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ɗaya daga cikin abin da ya tabbata. Yana ce subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. A wata riwaya sai ta ƙara da cewa ya ta'awwalul Qur'an. Kamar yana fassara Alqur'ani ne abin da aka masa umarni da Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Sai yana aiki da wannan aya, fasabbih bihamdi rabbika, sai ce subhanaka allahumma rabbana, wastaghfirhu, sai ce allahumma ighfirli. Kaga yana ɗauka daga ayoyin da haka yake tasbih. Duk abin da yake yi gurgurun da Allah ya ce ne. Subhana rabbiyal a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Subhana rabbiyal azim, fasabbih bismi rabbikal azim. An gane?
Na'am.
Fa'idojin waɗannan hadisai na farko, bayanu ma yushra'u fi ruku'i was sujudi min al-ad'iyati wal adhkar.
Waɗannan hadisai malam ya kawo su ne don su koya mana me ake yi a cikin ruku'u da sujada na addu'a da kuma zikirori. Famin hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama tasbihu fi ruku' wa du'a fi sujud kama sarraha fil hadith. Hadisin ya nuna mana tasbihi wuri ne a ruku'u, wuri ne na tasbihi, sujada kuma wuri ne na addu'a. Fa'ida ta biyu, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ya'ti fi ruku'ihi wa sujudihi bi azkarin mukhtalifa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ruku'u da sujada yana yin zikirori kala kala, nau'i nau'i, iri daban-daban. Mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan ne saboda sauƙi da kuma ɗan adam yana so ya riƙa canza salo-salo na abu, ya fi nishaɗi. An fahimta ko? Rubbama yukarriru ba'daha athna'a ruku'i was sujud. Wasu zaga Annabi yana yawan maimaita su. Fa yajuzu lil musalli al ityanu bima tayassara minha. Duk wanda ya sawwaka kai yayi, in ka riƙe dai ma kai ta yi yayi. Minha ma warada fi sahihi Muslim an Hudhaifa, wanda hadisin Hudhaifa ya tabbatar a cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa subhana rabbiyal azim a ruku'u, a sujada yana cewa subhana rabbiyal a'la. Wannan hadisin Huzaifa ne ya tabbatar da shi. Wa fi sunani Abi Dawud an Aisha radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi ruku'i wa sujudihi subuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Wannan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi kamar da na Aisha ta ce subuhun quddus rabbul malaikati war ruh. An fahimta? Sannan yana daga cikin abin da Nana Aisha ta rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan abin da muka karanta a wannan hadisi, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. A cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sujada yana addu'a yana ce allahumma ighfirli dhanbi kullahu diqqahu wa jullahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Da kuma sauran waɗanda duk suka inganta ga sunan da yawa, musamman a cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta wa malam Albani. Fa'ida ta uku, qawluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadisi fajtahidu fi du'a. A cikin hadisi mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an zo sujada ku yi ƙoƙari wajen yin addu'a ko? Dalilun ala mashru'iyyati ziyadati min ad-du'a fi sujud bima yuriduhu al-musalli. Ya nuna ya halatta da ya ce fajtahidu, ku yi ƙoƙari, duk addu'ar da kake so ka yi kenan. Ba wai sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa kawai ba. Ai buƙatar ka ta yi wani abu ne daban wanda baya cikin waɗannan. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fajtahidu, ku yi ƙoƙari, to duk abin da ya sawwaka da ka zo roƙa kawai ka faɗa a cikin sujada.
Na'am.
Matuƙar za ka roƙi alheri kuma ba za ka yi jafa'i a cikin addu'a ba, ba kuma za ka yi abin da aka hana ba a wajen addu'a, to ya halatta ka yi ta a cikin sujada. An fahimta ko? Shi yasa Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya masa rahama, ya ce fa du'a fi sujudi mashru'. Addu'a a cikin sujada ya tabbata a shari'a, fa yanbaghi al-iktharu minhu. Ana so a riƙa yawan yin addu'a a cikin sujada tunda ya ce fajtahidu. Walaysa lahu haddun mahdud, ba wani haddi da za a ce banda kaza, kan ka roƙi kaza, duniya ko lahira ko duka biyu, duka roƙa abunka.
Na'am.
Fa'ida ta huɗu, ikhtalafa al-ulama fi hukmi du'a fi salati wa kharijiha bi ghairi al-arabiyya. Wanda bai iya larabci ba ya zai yi idan ya zo addu'a a cikin sujada? Ai kuna yawan tambayan wannan ko?
Na'am.
Wani ya iya larabcin amma wannan abin da yake so din gashi wannan ba zai iya faɗa da larabci ba. Wani kuma bai ba iya larabcin ba ɗin ne. Gashi dai in ya zauna in zai bayani zai bayani sosai, amma ga wuri nan ga inda zai bayani amma baya jin larabci, ya zai yi? Kuma sallah da larabci ake yi. Ya zai da wannan buƙatar tasa? Ya bari sai ya yi sallama kafin ya faɗa da Hausa sai ya fassara a cikin sujada kai ta Allahumma Allahumma. Idan aka gama sai ya yi dogon bayani ko kuma zai yi kayansa da yaren garinsu. An fahimta? Fa minhum man ajazahu wa minhum man karihahu. Cikin malamai akwai wanda suka halatta, akwai wanda suka hana.
Wa minhum ma harrama, wa wanda ya ce haramun ne. Ba kai vernacular ba a cikin sallah. Sallah tana da official language. To wanne ne fi rinjaye a ciki? Wanda ya fi rinjaye bisa ga fahimtar mu shine ya halatta ka yi addu'a da duk yaren da ka iya idan baka iya larabci ba. Sawa'un a cikin sujada ko ba a sujada ba, a cikin sallah ko ba a cikin sallah ba. Kun fahimta? Dalilin da yasa shine hadisin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Bukhari da Muslim, wanda ya ce thumma yatakhayyaru min al-mas'alati ma sha. Wannan am ne. Ya ce mutum ya zaɓi abin da ya so na roƙo. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kayyade masa da wani yare ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yatakhayyaru min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi fayad'u. Duk abin da ya kayatar da shi, shi kuma yaren su yanzu huwa alladhi yu'jibuhu wa la yu'jibuhu al-arabiyya li'annahu la yujiduha. Kai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa ga abin da ya ce. Wa amma man da'a Allah mukhlishan lahu din bi du'a'in ja'iz sami'ahu Allah wa ajaba du'a. Duk wanda ya roki Allah da addu'a da ikhlasi da zuciyarsa, yana mai tsarkake Allah a cikin wannan addu'a, kuma addu'ar da ta halatta, to Allah zai ji kuma zai karɓa. Sawa'un kana mu'riban aw malhunan. Sawa'un wannan mutum larabci ya yi ko kuma yana yi da lahan ba da larabci na daidai ba, ko mutum yana yi da larabci mai kyau ko yi da larabcin da ba mai kyau ba. Yace bal yanbaghi lid-da'i, kai abin da ma fi dacewa ga mai addu'a, idan lam yakun adatuhu al-arab al-i'rab, idan bai iya larabci mai kyau ba, Allah ya takallafa al-i'rab, kar ya rinka takallufi, yana kakale kakale wai dole sai yayi da larabci mai kyau.
Na'am.
Kuna fahimta? Ka iya larabcin rabi da rabi. In ka fara addu'a, Allahumma inni uridu kaza, amma ka ci zaka ɗan ƙarin bayani, zaka ji ba cikakkiyar nutsuwa, duk hankalinka akan addu'a, akan lafazin ne, ba akan ma'anar addu'ar da kuma nuna girman Allah ba. Wannan kuma shine sirrin karɓar addu'a. Ƙoƙarin kar ka ɓata sai zama duk hankalinka ya tafi a can, hankalinka bai je kanka ji kamar kana magana da Allah. Kana damuwa ne da ya language in zai zauna daidai. An fahimta ko? Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa waɗansu cikin magabata suka ce idza ja al-i'rabu zahaba al-khushu. Duk wanda ya zo yana ƙoƙarin kakalo larabci, to fa khushu'i kuma zai tafi. Wa hadha kama yukrahu takallufu saj'i fi du'a. Har zuwa da ƙarshen maganarsa. Sai malam yake cewa ya yi magana dai mai tsayi ne a can har yake cewa wa hadha amru yajiduhu kullu mu'minin fi qalbi wa du'a yajuzu bil arabiyyati wa bi ghairi al arabiyya. A wannan ka ya fito fili ko? Yace addu'a ta halatta ko da larabci ko ba da larabci ba. Wallahu subhanahu ya'lamu qasda da'i wa muradahu. Allah ya san manufar mai addu'a da kuma me yake so. Wa illam yuqawwim lisanahu, ko da mutum bai iya ma daidaita harshensa ya faɗa ba, fa innahu ya'lamu dajijal aswat. Allah ya san yanda wato sautukan mutane, inda mutane za su haɗu kowa yana faɗan maganarsa, yanda kai in ka zo ba za ka ji na waye ba. Allah duk in yana jin su gaba ɗaya kuma ya san me buƙatar kowa.
Allahu akbar.
Bi ikhtilafil lughat, ko da dukkan mu a nan kowa yayi yaren garin su kuma yaruka sun bambanta, mutum 1000 su zauna a wuri guda kamar yadda ake tsayawa a filin Arfa miliyoyi, kowa ya addu'a da yaren garin su, dukkan su Allah yana jin su kuma yana jin yaren kowa kuma ya san buƙatar kowa. Haka kar ka hana mutane a cikin sallah su yi addu'a da abin da za su iya.
Na'am.
Wanda ya iya larabci ya yi da larabci, wanda bai iya larabci ba ya yi da yaren da ya iya. Fad'u Allah mukhlisina lahu din. Kai dai ka roki Allah, ka tsarkake Allah a cikin addu'a, kuma ka ɗauka kana jin yaƙini Allah zai karɓa maka, ka cika sharuɗan addu'a Allah zai karɓa maka.
Allah ya saka da alheri.
Fa'ida ta biyar, annahyu an qira'atil qur'ani fi halati ruku'i was sujud. An hana karanta alqur'ani a ruku'u da sujada kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sawa'un wannan sallar farilla ce ko nafila. Wasu irin salloli da 'yan bid'a suke bayarwa mutane su ta ɗauka, wa in kai ruku'u ka karanta kulhuwa kafa 30, in ka tashi ka karanta kulhuwa kafa da wani, in kai sujada, wannan dukan su bidiyoyi ne, ma anzalallahu biha min sultan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in hana shi karanta alqur'ani a cikin ruku'u da sujada. An fahimta? Malamai suka ce me hikimar da ta sa aka hana? Waɗansu suka ce saboda lokacin da mutum yake tsaye shine afdalu hay'ati salah, saboda lokacin ne mutum ya cika wa qumu lillahi qanitin. Sai suka ce a nan ne ake karanta Qur'ani, lokacin kanka yana tsaye kana nuna girman Allah. Amma in ka sunkuya kuma aka kai kai yana kallon ƙasa, to bai kamata a karanta maganar Allah ba, sai dai a riƙa yi wa Allah tasbihi. Kuna fahimta?
Na'am.
Saboda lokaci ne na nuna kaskanci, to maganar Allah kuma ba ta da kaskanci, sai dai a yi tasbihi a nuna girman Allah. Amma a karanta kalmar Allah ana kallon ƙasa, a'a, sai dai bayan an miƙe tsaye kai yana sama sai a karanta Alƙur'ani.
Na'am.
Saboda suka ce sabbi hisma rabbikal a'la, to Allah shine ya kamata maganarsa ta zama tana sama. Kuna fahimta? Waɗansu kuma suka ce haka dai maganganu ne, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi tafsirin su ko a cikin Majmu'u Fatawa, haka kuma Al-Mubarak Furi da waɗansu su a cikin sharhin waɗannan hadisai dukansu sun faɗa. Fa'ida ta gaba, idza da'a fi sujudi bi du'a'il walidin fil Qur'anil Karim ka qawlihi rabbana atina wa nahwahu fala ba'sa bihi idza qasada bi dhalika ad-du'a lal qira'a. Ai akwai addu'o'in da a cikin Qur'ani suke. To shin su zaka iya yi a cikin sujada? Rabbana atina fid dunya hasana, ai addu'a ce, amma a ina take? A Qur'ani. To shin wannan ya halatta a yi ko kuma tunda an hana karatun Qur'ani ba za a yi ba? Za a iya idan an karanta ta da nufin addu'a ne ba da nufin ƙira'a ba.
Na'am.
Kun fahimta?
Na'am.
Yawwa, idan wanda ya zo karantawa sai yi da niyyar ƙira'a to ba ta bai halatta ba. Amma in yayi da niyyar addu'a, tun da dama addu'a ce, duk addu'o'in da suka zo a cikin Alƙur'ani ana iya yin su a cikin sujada, matuƙar an yi ne da niyyar addu'a ba an yi ne da niyyar ƙira'ar Qur'ani. An fahimta? Innamal a'malu binniyat. Fa'ida ta gaba, annal marada udhrun li tarki salatil jama'a. Rashin lafiya uzuri ne da zai sa mutum ba zai yi sallar, ba a wajabta masa sallar jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gida kuma gidansa yana cikin masallaci, amma ba zai iya fita ba. Ya iya daga labule yana ganin mutane, amma ba zai iya fita a yi sallah da shi ba. Haka duk wanda yake mara lafiya bai iya fita sallah ba, kar ka tsangwame shi.
Na'am.
An fahimci wannan? Rashin lafiya uzuri ne akan mutum ya yi sallah a gida. Fa'ida ta takwas, falalar Abubakar radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hango Abubakar yana jan mutane sallah, kawai yayi murmushi ya ji daɗi.
Allahu akbar.
Ka san Abubakar ya kai inda ya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku sa shi ya yi sallah. A ce ko dai ko dai, ya ce na ce ku sa Abubakar.
Allahu akbar.
To bayan an sa shi ya ɗaga ya ga mutane sai ya ji daɗi ya farin ciki. Wani ya nuna matsayin Abubakar ya wuce wasa. Allah ya ƙara yarda gare shi.
Allahu akbar. Amin.
Fa'ida ta tara shine mafarki, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan dai mafarki mai kyau ne, to yana ɗaya daga cikin mubashirat na annabta. Shi yasa a wata riwaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya ne cikin kashi 46 na annabta. Idan za ka kasa nauyin gaskiyar da ke cikin mafarki, to zai iya ɗaukan 1 bisa 46 na annabta. An fahimta? Yawwa, saboda yadda idan annabi ya yi magana ya ce za a yi kaza dole sai an yi ko?
Allahu akbar.
To haka idan mafarki na gaskiya ya ce shi ma dole sai an yi abin da ya kai gwargwadon ka ce 1 over 46 ɗin annabta.
Na'am.
Yadda idan wani annabi ya ce za, Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawa suka ce Almasihu Dajjal zai bayyana a ƙarshen zamani. Ai kowane annabi sai da ya faɗa. To wannan gaskiyar ai kaga ba kokonto a cikin ta. To idan mafarki na gaskiya ya zo ya nuna wa mutum wani abu, kuma fassarar mafarkin ta dace da wannan abu, to haƙiƙa gaskiya ne, sai dai gaskiyarsa ba ta kai rabi ko 1 bisa 10 ko 1 bisa 20 ko 1 bisa 30 ɗin annabta ba. A'a, ta dai kai 1 bisa 46 annabta. Ai ta samu annabta wasa ne. Kun fahimta? Yawo. Kuma duk wanda Allah ya sa, wanda muka faɗa a baya, mutum ya yi mafarki. To idan dai mafarkin nan nasa ya nuna masa alamomin cewa ruɓiya ce. Mun faɗi alamomin da yake sa a gane mafarkinka na gaskiya ne ko mafarkin shirme ne. Idan dai ya cika irin wannan, to mutum yana iya zuwa ya je nema a fassara masa. Idan ya samu wanda ya iya fassarawa. Idan aka fassara kuma, shi mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar tsuntsu ne. Idan ya tashi zai tashi da abun sa ba a fassara ba, amma ana fassarawa to zai tsaya akan abin da aka fassara. Kuma ka samu wani ya je kwafsa maka ya ƙarya, to sai abin ya faru a haka. Kuna fahimta? Yawwa, akwai irin wayannan da suke zama, wani ma sai ya daɗe kafarsa akan TV ana kiransa. Na mafarkin kaza ce, ai kaza ne zai faru, wannan ma ya haka. Waɗannan gaskiya galibi, to Allahu a'lam. Ba kowa ne yake da baiwar iya fassarar mafarki ba. Za ka ku yi taka tsantsan wajen neman fassarar mafarki. Shi yasa duk malamin da ya ƙware sosai ya san na gaskiyar, to ba zai zama yana nunawa a fili cewa ya iya fassarar mafarki ba, kuma ko an tambaye shi ma zai riƙa ƙin fassara, kuma abin da ya fi kenan. Sai mutum ya zama yana da tabbas, kuma wanda in ya ga alamar in ya faɗa ma wancan ɗin alheri ne. Amma wani in ya gaya maka kawai ka ce insha Allah alheri ne, kawai ka masa addu'a Allah ya sa ya zama, ba sai ka gaya masa me zai faru ba. Za ka je ka rikita shi, ta yi wani abu ne je jawo wa kansa. Kawai sai ka yi masa nasiha akan abin da ka ga alama, sai ka bar shi ya je ya ta gyarawa. Shi yasa ni ma ban iya fassarar mafarki ba. Duk wanda ya tambaye ni ban iya ba. Yana cikin abin da nake fata in iya sai in fara yi. Amma har yau muna makaranta.
Allah ya saka da
Allah ya sa mu iya.
Ba da lada.
Fa'ida ta 10. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inni nuhitu, ku sani cewa an hana ni. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawa ne a gaban Allah. Ya ce an hana ni kuma na hana. Kuma wannan ya nuna yadda ya kamata mu yi ladabi wa Allah. Idan Allah ya hana kawai magana ta ƙare. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa baya halatta abin da Allah ya haramta, baya kuma haramta abin da Allah ya halatta. Abin da Allah ya ce haka yake. Karanta Alqur'ani ai alheri, amma ce an hana ni a cikin sallah. Sannan wannan yana nuna cewa ashe ita shari'ar Allah yadda Allah yake so a yi ne haka ake yi, ba wai yadda kaga ya kamata ba. Yanzu in aka yi sujada me yafi maka daɗi a duniya ba Qur'ani ba? To me yasa ba za ka yi ba? Saboda an hana kawai. Me yasa aka hana na ruwanka? Shi yasa wani an ce kaza ba kyau sai ce me yasa ba kyau, ba alheri ake karantawa ba, salati annabi ake a ciki ba. To an ce an hana, an hana ba magana ta kare ba. Ga Qur'ani an hana karantawa a cikin sallah sai a tsaye kadai. Kuma tunda an hana ya hannu. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyi, shine asalin musulunci. Sakon ya isa?
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Faɗin na Aisha radiyallahu anha da tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwalul Qur'an. A ƙarshen wannan hadisin tace ga yadda yake addu'a sai na ce ya ta'awwalu, tace ya ta'awwalul Qur'an. Me ma'anan ya ta'awwalul Qur'an? Yana tawilin Qur'ani. To kar wani ya ɗauka tawili da irin ma'anar da take mummunar ma'ana ne. Don tawili yana da ma'ana guda uku. Akwai ta'wil bi ma'ana at-tahrif, akwai at-ta'wil bi ma'ana at-tafsir, akwai kuma at-ta'wil bi ma'ana al-ikhbar. At-ta'wil bi ma'ana at-tahrif shine tawili irin wanda ake yi na a canza ma'anar aya Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Wannan tahrif din shine kamar wani abu daga cikin siffofin Allah, sai mutum ya zo ya canza ma'anar, a madadin a bar shi a asalin abin da aka san ma'anar a lugar larabci ko kuma nassosi na sunna suka fassara, to sai a yi tawilinsa. Wannan shine at-ta'wilul mazmum. An fahimta ko?
Na'am.
Na biyu shine at-ta'wilu bi ma'anar tafsir, shine a fassara Qur'ani, shi ma ana kiransa ta'wil, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya addu'a wa Abdullah ibn Abbas, ya ce Allahumma allimhu ta'wil wa faqihuhu fi din.
Mm.
Kaga at-ta'wil bi ma'anar tafsir.
Na'am.
Sannan ma'anar ta'wili na uku shine ma'anar abu in aka faɗa sai a ga fassarar abun, labarin da aka bayar. Kamar yanzu da muka yi magana akan ta'biru ru'a, mafarki idan aka yi a fassara, shi ma ana kiransa ta'wil. Idan ka ce na yi mafarkin na ganni a cikin farin wata, an fahimta, sai na ga ruwa yana zuba daga sama, sai na tara, sai na sha misali. Sai ka ce me ma'anar wannan? Sai aka ce masa ma'anarsa tun da kaga ka sha ruwa kuma a farin wata, abu kaza da abu kaza ne zai faru, sai kaga abun ya faru. To wannan abu shine ta'wil. Idan abu da aka ce zai faru sai zai faru kamar da aka faɗa, sunansa mene? Sunansa ta'wil. To irinsa ne shi yasa Allah ce hal yanzuruna illa ta'wilahu yawma ya'ti ta'wiluhu. Kaga yana nufin ta'wil shine an faɗi yaushe za a yi tashin kiyama ko me da me za a gani, sai kuma daga baya aka zo aka gani. Kaga wannan shine ma'anar ta'wil na wancan ma'anar. Fa'ida ta 12, hadisin na na Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, da ta ce da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshen su, da aka saukar masa da idza jaa nasrullahi wal fath, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye wannan ma'anar a cikin sallah, sai zama yana tawilin Qur'ani, yana fassara Al-Qur'ani a cikin ruku'unsa da sujadarsa, yana cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. To wannan yana nuna mana ashe ana so me fassara idza ja'a nasrullahi wal fath? Idan taimakon Allah da buɗin Allah ya zo, to kawai kai ta tasbihi haɗe da gode wa Ubangijinka, kuma ka nemi gafararsa, hakika shi mai karɓar tuba ne. Sai aka ce ma'anar wannan shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ƙarshe, shine nasarar Allah da buɗinsa.
Na'am.
Allah ya tada kai, ka zama buɗi ga al'umma, ka zama haske ga duniya, ka zama kuma sannan sanadiyar ka Allah ya kawo taimako. Da kana cikin kunci da wahala da kaskanci da kai da mutanenka, Allah ya ɗaukake ka, ya ɗaukaki al'umma ka, ya ɗaukaki addininka. Don haka nasarar Allah ta zo, kuma ka samu buɗi. Garin da da aka kore ka yanzu kuma garin ya zama naka, shine Makka. To wannan buɗin Allah ya zo. To ashe ka gama aikin da ka zo yi kenan.
Mm.
Dama ka zo ne don a samu wannan, kuma ya cika. Ka ga za ka koma wurin Ubangiji ka yi report ɗin aikinka. To tun da aiki ya zo ƙarshe, rayuwa ta zo ƙarshe, to ga abin da za ka dukufa kai ta yi.
Allahu Akbar. Mm.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kai ta tasbihi, kai ta istighfari. To wannan ashe yana nufi duk mutumin da Allah ya bashi shekaru, shekaru suka ja, ya ga alamar cewa yanzu fa rayuwa ba sabuwa, sai dai ya za a ƙare wadda aka fara. To wannan mutum ya yi ƙoƙari ya yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tawilin wannan aya, kai ta yin ƙoƙarin kula da addini, da yawan tasbihi, da yawan istighfari, da yawan ambaton Allah, zai zama da shi zaka cika rayuwarka.
Mm.
Shi yasa Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya jawo Abdullahi ibn Abbas ya bashi matsayi a cikin majalisar wato koli ta zartarwa na waɗanda suke bashi shawara a kusa, duk dattijai ne, amma sai kawo shi ɗan shekara 20 da wani abu, sai sa shi a cikin wannan majalisa. Sai ga me zai kawo wannan? To sai waɗansu su suna ɗan ƙorafi. Sai wata rana yana so ya nuna musu matsayin wannan saurayi, sai ce da su, wa zai gaya mun Ma'anar iza ja'a nasrullahi wal fath. Kowa ya zo yake cewa nasarar Allah ta zo, an samu ɗaukaka. Shi yasa kawai Allah ya ce ai ta tasbih ana godiya, saboda mun samu ɗaukaka, mun samu daraja. Kai fa kowa ba haka. Da ya zo wurin Abdullahi ibn Abbas ya ce kai fa, sai ce a ni ba haka nake gani ba. Ai surar abun kuka ne, ba abun farin ciki ba. Ai tana faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya ne.
Allahu akbar.
Shi yasa aka ce ta tasbihi kawai don rayuwa ta ƙare, komawa zai yi. Sai ce wallahi ni ma duk da ba mu haɗa baki da kai ba, abin da ni ma ya zo mun a fasara kenan. Ya ce to kun ji yaron nan ya iya abin da ba ku iya ba, shi yasa dole ya zauna a nan.
Mm.
Harka ce ta ilimi. An fahimta? To wannan shi yasa malamai suke cewa, shi yasa al-Imam Nawawi a cikin Riyadus Salihin sai yayi babi, ya ce babin da yake nuna mutum ya ƙara ƙoƙari da zagewa akan ibada idan rayuwarsa ta zo ƙarshe. To ya ne ake gane rayuwar mutum ta zo ƙarshe? Shine duk mutumin da ba wai ciwo ba, ba komai ba, amma sai ga ya kai shekara 60. Duk mutumin da ya kai shekara 60, don Allah ya nutsu.
Na'am.
Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'maru ummati 60 aw 70. Ya ce ni rayuwar al'umma ta, range inda Allah ya bani na galibin mutane a rayuwarsu shine shekara 60, shine average. Aw 70, ko wanda ya yi sa'a ya kai 70. Ya ce qalilun man yujawizu zalik, wanda zai wuce 70 ya je 80, ya ce ɗan kaɗan ne, ko ba su ne kaɗan ba. To daga mutum ya kai shekara 60, don Allah ya nutsu. A irin wannan shekarun manzan, a irin wannan shekarun su Abubakar da Umar galibin su suka tafi. Galibin su ba wanda ya kai shekara 70, 60, 60 da wani abu a nan suka tafi. Kuma kowane mutum yana so, ba wanda yake son wai ya ce ga lokacin da zai mutu, kowa yana son tsawon kwana. Amma kai ka san da cewa duk wanda ya wuce haka privilege ne, saboda galibin mutane haka suke. Sannan mutum ya ma fi son idan dai, wato idan ya ƙara shekaru da yawa, hankalinsa ko wata gaɓarsa za ta ragu, to gare ya tafi tun yana cin moriyar gaɓar. Shi yasa ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce Allahumma matti'na bi asma'ina, Allah ka sa mu ci moriyar jinmu, wa absarina, mu ci gaba da jin moriyar ganin mu kafin mu mutu, wa quwwatina, ƙarfin mu ya zama tun muna da ƙarfin mu ba mu gaza ba, a ce sai an yi maka, sai an ɗaga, sai an kwantar, ka yi magana ma ba a gane ba, ko mutum ya zo ya ruɗe ma ya fara maganar shirme, ko a ta magana bai amsa ba, ya zo ya kasa gane mutane, ƴaƴansa ma ya kasa gane su. Wani ai kaga bai ci moriyar rayuwar ba, kuma rayuwar ta zo an rufe ta kirif, gashi yana duniya, amma kuma ƴan duniya ma sun gaji da shi. Don Allah duk wanda ya kai shekara 60 ya nutsu.
Mm.
Shine ma'anar fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Mm.
Wannan shi yasa al-Imam an-Nawawi da ya kawo wannan babin da yake nuna yin ƙoƙari akan addini idan shekarunka sun yi, sai kawo ayar awalam nu'ammirkum wanda muka karanta da zuwa asali. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara. Allah zai tambayi duk wanda Allah ya bashi shekaru ya kai 60. Magabata suka fassara cewa awalam nu'ammirkum 60, ba na baka shekara 60 ba, so da duk wanda ya ba Allah ya bashi wannan, to lalle Allah ya gama ɗauke masa uzuri.
Mm.
Saboda cikan mutum yayi hankali, a ce ya mallaki hankalinsa ya daina yaranta shekara 40 ne, to ka yi shekara 20 a haka, ai Allah ya baka uzuri. Ka yi shekara 20 daga fita a yaranta, ka zama cikin layin dattijai idan ka kai shekara 40, sai ka shekara 20 kana haka, ai Allah ya gama maka. Me kake so? Sannan duk abin da ɗan adam zai iya cimmawa in ka kai shekara 40, ka riga ka kai lokacin da kome mutum zai zama a shekara, a in ka kai shekara 60, to ka kai yadda za a ce komai ma kana iya cimma. Akwai abubuwan da ɗan shekara 50 za a iya cewa wannan bai gama kaiwa dattijo ba, amma duk wanda ya kai shekara 60 fa, to in bai zama dattijo ba zai yaushe zai zama. Jama'a muna fahimta? To wannan sai zama shine nasihar da za mu cika wannan karatun da ita. Dattijai waɗanda Allah ya ba ku shekaru, ku gane cewa wannan baiwa ce ta Allah wanda waɗanda suke matasa suna fatan Allah ya ba su irin wannan abu.
Mm.
Suna fata su kai. Kuma duk dattijon da ya wuce shekara 60 ya dubi ɗan uwansa waɗanda suka yi firamare da waɗanda aka haife su tare, ya ga da waɗanda suka rage da irinsa da waɗanda ba sa nan suwaye suka fi yawa. Duk ɗan shekara 60 ya san waɗanda suka tafi sun fi yawa sama da irinsa shi da ya rage. Galibin mutane suna tafiya ne daga tsakanin 30 zuwa 50 da wani abu. To kai ka kai 60, ka kai 70, me kake jira? Baka duk wanda ya kai wannan ya fara shirye-shiryen lahira. Saboda a wannan lokacin abubuwan da suke yaudarar mutane, kai me zai yaudare ka? Ka kai shekara 60. Yanzu a shekara 60 ne zaka ce bari fara neman kuɗi. Yanzu ka kai shekara 60 kuma kana matsa sai na hau kujera kaza. Ka kai shekara 60 kuma a daidai lokacin kana tunanin ya zan samu ɗaukaka, ya zan yi trending. Dan shekara 60 ai duk ba ruwansa da wayannan shirme.
Allah ya ƙara ma nisan kwana.
Ballantana ɗan 70, ballantana wanda ya wuce haka. Yanzu duk tunaninka shine ya za ka yi ka haɗu da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yi, da Allah ya saukar masa da wannan sai gano cewa lokaci yayi, sai fara shirye-shiryen haɗuwa da Allah, sai zama kullum tasbihi, tahmidi, hailala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don haka don Allah dattijai, zama a hira, zaman majalisa, zama duk wannan ba naku ba ne. Galibin lokacinka ya zama subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammad.
Allahu akbar.
Rayuwarka duka ya zama haka. Kai salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam iya isanka, har ma ka daina kidayawa. Kai istighfari har ka daina kirgawa. Kai tasbihi, kai hailala, kai hauƙala.
Na'am.
Ya zama rayuwarka da ita aka cika. To wannan shine idan mala'ika ya zo zai same ka a nitse, kuma wallahi a nitse za ka tafi.
Allahu akbar.
Idan ka yarda a wannan shekaru baka nutsu ba, to zaka ga wata irin mutuwa da ƴan uwanka ba za su so a ce irin haka ka mutu ba, sai dai su koye ba za su faɗi me ya faru ba. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Sai Allah ya yafe mana. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu yi karatu ne a birnin Yamai.